Shin ko kun san hijabin da ake yayi a daidai wannan lokaci da ake kira matar gwamna? Kalmar matar gwamna a nan ba wai tana nufin matan gwamnoni kai tsaye ba. A'a, ana amfani da ita ne domin bayyana kyau da adon hijabin da ake yayi tsakanin matan aure da kuma 'yan mata. To amma kafin mu je ga ainihin hijabin matar gwamna, bari mu duba ma'anar hijabin kansa. Hijabi sutura ce da mata musulmi ke sanyawa domin rufe jikinsu yadda addinin musulunci ya umarta. To sai dai a cikin 'yan shekarun nan an samu sabbin salo da dabaru na sanya hijabi da suka haɗa da kayan zamani da na gargajiya har ma da ado wanda ake yayi. Hijabin matar gwamna wani yadin hijabi ne da ke da kauri da ado a jikinsa, wanda matan aure da 'yan mata har ma da ƙananan yara ke yayi, kuma wannan hijabi na zuwa ne a kaloli daban-daban. Mun samu damar zantawa da wasu daga cikin mata da suke sanya wannan hijabi wanda ake yi wa laƙabi da matar gwamna. Ga kuma yadda tattaunawar mu ta kasance.
Eh to gaskiya kin gani yanzu ko a TikTok ne irin abun da yake trending hakan nan mutane sun fi son shi, kuma kin ga hijabi ba kamar normal hijab na da. Kin ga kuɗin su ma ba ɗaya, wannan ya danganta da yanayin yadin shi, yana da kyau kuma abun yayi, amma ni bayi da matsala, normal ce. Muna sa shi sabida ado kuma sabida yayi kuma sabida rufe jiki.
To kuma na ga an ce ai yana da tsada.
Eh, yana da tsada tunda duk yadin shi ɗaya 2,500.
Ya sauko ma kenan.
Ya sauko ma. Farkon fitan shi ma kin ga ya fi haka.
A ƙarshe wannan hijabi na matar gwamna ya nuna yadda mata za su iya yin kwalliya tare da hijabi ba tare da an bayyana jiki ba.
An gaida Hawa Abubakar Sadiq a wannan takaitaccen rahoto na yayi. Baba, ka ga wani sabon al'amari wai hijabi da suna matan gamna.
Eh, ni ban ma taɓa ji ba sai yau. Tunda ba hijabi nake sa ba.
Ai dama amfanin irin wannan kenan.
Eh, a fito mana da yayi.
Yau a fito da abin da ake yayi.
To ka san an taɓa yin wani gyale. Shi kuma wai sunansa Da Kanta Ta Zo.
A'a, ikon Allah.
Eh, ni na san an taɓa yin yayin wannan.
To me yake nufi shi kuma wannan?
Wai babban mace ce, ba wai saƙo ta yi ba.
Na'am.
Yauwa, shi kansa gyalen haka aka yi ta yayin sa a wannan lokaci. To kuma yanzu an gangaro kan hijabi.
Na
Hijabi da Hauwa ta bincike ta tabbatar da cewa sutura ce ta matan musulmi domin suturta jikinsu su yi daidai da shari'a. To kuma yanzu sai aka zamanantar da shi har ma da yayinsa na matar gwamna.
To madalla. To an gaida Hauwa.